Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tasha tamu mai suna Love Stories Hausa Novels. 'Yar Dandi ce, kashi na 23. Washe gari ta kama ranar Sunday, weekend ne. Abilal yana da tabbacin za su samu Alhaji Murtala a gida. Kasancewar ɗan kasuwa ne shi ma. Ba kullum yake fita ba saboda shekaru sun ja, amma wasu lokutan yakan fita. Yaran shi maza biyu suke kan harkokin shi, yaran shi bakwai ne, biyu maza, sauran kuma duk mata ne. Don haka Abilal bai wahalar da kanshi ba wajen kiran Alhaji Murtala a waya ba, da niyyar wai ya sanar da shi zuwansu. Shi fa rayuwar shi kiran waya ya fi masa komi zama aiki. Ƙarfe 5 Alhassan ya zo hotel ɗin da niyyar za su je gidan Alhaji Murtala. Kawai Abilal ya rufe shi da masifa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Wai me yasa zai zo a ƙurarren lokaci bayan tuntuni yake ta kiran shi? Da yake Alhassan ya san halin kayan shi, don haka bai bi ta kan shi ba, kawai sai ya gaya masa uzurinsa na wasu ayyuka ne suka riƙe shi. Abilal ya ƙara volume ɗin masifar shi. "Aikin banza, aikin wofi, aikin me?" cewar Abilal. Alhassan ya rausayar da kai gefe ya bashi haƙuri kawai. Suka fito harabar hotel ɗin. Dukkaninsu sanye suke da manyan kaya na alfarma. Suka hau motar Alhassan ɗin. Still dai Abilal na ta mita har Alhassan ɗin ya ja motar suka fice a hotel ɗin. Abilal na ta jaraban shi, shi a dole bayan ɓata masa rai. Da Alhassan ya gaji ya haɗe rai kawai ya fara magana shi ma a asali. "Kai, zan zunduma maka ashar wallahi, ka dame ni fa. An ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, amma haba kai, kamar ka ƙi haƙura, me kake so maka ne wai?" Wani irin dogon ƙafa Abilal ɗin ya ja kawai, a cewar shi bai da lokacin Alhassan ɗin, amma dai still bai bar mitar ba har suka isa bakin gate ɗin gidan Alhaji Murtala da ke Kinkinau. Alhassan ya yi horn ba ɓata lokaci, mai gadi ya leƙo don ganin waye, saboda shi ba a sanar da shi zuwan kowa ba, kuma a ƙa'idar gidan sai an sanar da shi in dai wani zai zo, wato sai da izinin masu gida, su kuma sai su gaya wa masu gadi. Ƙarasowa dattijon ya yi bakin ƙofa, ya yi knocking ƙofar glass ɗin side ɗin Alhassan ɗin yana faɗin, "Waye?" Alhassan ya yi ƙasa da glass ɗin side ɗinsa, suka haɗa ido da ɗan Ladi mai gadi. Cikin girmamawa Alhassan ya gaida ɗan Ladi, ya amsa cikin girmamawa shi ma, kana ya ce, "Ɗan nan lafiya dai ko?" Saboda shi bai gane su ba. Alhassan bai gane su Alhassan ɗin ba, dan last time ma da daddare suka zo. Alhassan ya ce, "Lafiya lau baba, ka buɗe mana gate ɗin." Ɗan Ladi ya ce, "To ai ba a shiga gidan nan sai da izinin masu gida. Ni ba a sanar da ni zuwan ku ba. Sai dai kawai na ji horn kawai kuna ta kira a zo a buɗe. Ka kirawo wanda kuka zo gun shi ko gunta, su kuma sai su kira ni." Abilal da ke kwance kan kujerar gefen Alhassan ɗin yana jin duk me ke faruwa. Ɗagowa ya dan ya hango waye mai magana. Nan da nan ya ga wani gajere baki kirin da shi, wato ɗan Ladi mai gadi. Zuciya ta zo ma Abilal ɗin wuya jin ma wai abin da mai gadin ke cewa, wai sai an sanar da masu gida, sai ka ce wani gidan gwamna ne wanda ke cin mulki gidan. Alhassan ya juyo ga Abilal ɗin ya ce, "Wai baka sanar da Alhaji babba zuwan mu ba ne ba?" Abilal da ran shi ke a haɗe kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Akan me zan sanar da shi? Gwamna ne shi da sai na sanar da shi zan zo?" Mitsi ya ƙara jan zaki. Kawai ya fito daga motar, ya mayar da murfin ya rufe. Ko kallon inda mai gadin bai yi ba ya ƙarasa ya shige cikin gidan. Mai gadin kuma ya biyo shi a baya yana faɗin, "Ɗan nan lafiya kuwa? Ina zaka je ne? Ka rufa min asiri kar in rasa aiki na." Abilal ko bi da kanshi bai shige gidan ya buɗe gate ɗin farko. Alhassan da ke mota sai dariya kawai yake yana kallon iskanci irin na Abilal. Kawai ya danna motar shi cikin gidan. Abilal ya ƙara buɗe masa gate ɗin na biyu. Duk mai gadin na ta bin shi yana roƙon shi kan kar ya buɗe, amma san bai bi ta kanshi ba. Bai da ma lokacin magana da shi. Alhassan dai sai dariya kawai yake yi ya shige da motar cikin gidan. Gate ɗin na biyu, dama a nan gidan yake, nan yayi parking a parking space ɗin. Ɗan Ladi mai gadi da ya ga Bilal ya fi ƙarfin shi, kawai ya ja gefe ya zuba sarautar Allah ido. Shi tsoro ma ya bashi tunda ya tozali da wannan halittar tasa ta ƙarfafan maza, don haka a tsorace yake da Abilal ɗin kamar yadda yake tsorace da duniya. Abilal ya ƙaraso bakin motar inda Alhassan ya fito, suka haɗa ido da Abilal ɗin. Kawai Alhassan ya kwashe da dariya. Abilal ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. Kai ka ce irin an aiko masa da mala'ikan mutuwan nan ne. Ran nan nashi baƙi ƙirin ya biya haɗe giran sama da ta ƙasa. Alhassan ya rausa yadda kanshi gefe, still dai yana yar dariyar iskanci. Nan ya shiga ƙarewa gidan kallo, da yake last time da suka zo da daddare ne, bai san ma ya gidan yake ba, sai yau ya tabbatar da gidan ƙerarre ne kuma haɗaɗɗe ne sosai, irin na bugawa ma a mujallar nan. Wannan gidan ai yafi irin na Hausa Novel kyau da tsaruwa. Parking space ɗin gidan kanshi ma abin kallo ne, kusan motoci 10 ne fake fake a parking space ɗin.
Kuma motoci ne na alfarma. Kasancewar gidan babba ne, gida ne mai ɗauke da ɓangare-ɓangare har ɓangare shida. Huɗu na matan shi, sai ɗaya nashi, sai ɗayan kuma na yaran shi maza, Muhammad da Jibril. Alhassan ya yi wani shu'umin murmushi, idon shi na kan Abilal, ya ce, "Kai abokina, Alhaji Babba fa na kwasar daɗi." Abilal ya yatsina fuska yana kallon Alhassan ɗin, kana ya ce, "Daɗin me kuma?" Abilal ya yi maganan haɗi da fara takawa zuwa side ɗin Alhaji Babba. Alhassan ma takawar ya fara yi. Ma'aikata sai jero musu gaisuwa suke yi. Alhassan ne kawai ke ƙoƙarin amsawa. Alhassan na gulma, shi kuma na cin shi. Ya juyo ga Abilal ɗin bayan ya gama amsa gaishe-gaishen da ma'aikatan gidan suke masa. "Wallahi Alhaji na ɗibar daɗi, ina gaya maka, daɗin ɗuri mana. Mata huɗu fa ya ajiye yake ta gasa musu jela." Abilal ya girgiza kai cike da takaici. Wannan mata huɗun da Alhaji Murtala ke da shi sun jima fa suna ɓata wa Abilal ɗin rai, kuma yana takaici, wai mata har huɗu. Kwanan nan ma fa ya auro ta huɗun, 'yar 21 years, sa'ar autar shi ma. Tsabar takaici Abilal ma shiru kawai ya. "Kai ma mata huɗu za ka yi, abokina? Ka ci, ka ci, ka ci, eh, baka da matsala fa. Ɗuri har huɗu, ai za ka sha daɗi." Alhassan ya yi maganan cikin zolaya. Abilal ya ƙara haɗe rai, ya ƙara haɗe gidansa ta sama da ta ƙasa. Ya furzar da wata iska daga bakin shi ta tsantsar tsagwaron takaici, ya ce, "Allah ya kiyaye in ajiye wani four wives, in yi uban mai da su." Alhassan ya yi saurin amshewa da, "Kai ta cin su mana, a'a, ɗuri sai wanda ka zaɓa." Abilal ya tofar da wani irin yawu daga bakinsa cike da tsanar magana Alhassan ɗin, ya ce, "Aikin banza, in yi ta cinsu sai ka ce wani inji. Duk fa duri duri ne, kuma kowace mace ai durin gare ta. Durin dai ai duk ɗaya ne, wanda dai in ka ci can ɗin ma ka ci can ɗin, duk ɗaya ne. Don haka ni ina mamakin masu ajiye mata huɗu. To me zan yi da su? Su yi min me? Kai ni fa abokina, bari in gaya maka, kwata kwata fa ni ban san takura, ban san takura. Mace ɗayar ma in an samu na aure ta, to na kusance ta a sati sau biyu ko sau ɗaya, to ta ji daɗi, balle in auro har mata huɗu kuma kowace ta sa ran zan ci ta. Haba, sai ka ce durin na zo ci a duniya." Alhassan ya kasake yana sauraron kalaman Abilal, har ya ɗauka ya dire ɗin kawai sai ya kwashe da dariya na faɗin, "Kai Alhaji na, wato kana nufin ma ko mace ɗayan ma a sati sau ɗaya zaka ci ta ko? Tab, gaskiya abokina baka da lafiya. Abin da ya fi alheri kawai kar ka yi aure, saboda cutar da 'yar mutane za ka yi. Kaga dai a waje, ga ka dai a waje kamar kalau, ashe kuma cikin ba kanta. Ai ammi ma ba fafutukar aure ya dace ta maka ba, kamata ya ce ta duƙufa a nema maka maganin lafiyar mazakuta tukunna." Alhassan ya ƙarashe maganar yana rushewa da dariya. Abilal ɗin ya kalle shi ya watsar cikin ƙunar zuciya. Daidai suka ƙaraso ƙofar falon Alhaji Murtala suka yi kicibis da Muhammad, takwaran Abilal, shine ɗan Alhaji Murtala na biyu, kusan ma su ne age mate da Abilal ɗin, amma Muhammad ya girme shi da 1 year. Jibril ne dai ɗan Alhaji Murtala na farko. Kicibis suka yi daidai Muhammad shi kuma ya fito daga falon baban nashi. "Blood, ku ne a gari?" cewar Muhammad ɗin da ke magana fuskan shi ɗauke da farin cikin ganin Abilal ɗin. Murmushi kawai Abilal ya sakar masa, sannan suka yi musabaha. Kana ya dawo da hannun shi ga Alhassan ɗin, shi ma suka yi musabaha suka gaisa. Abilal ya tambayi Muhammad, "Daddy babba yana nan kuwa?" Muhammad ya ce, "Eh, yana ciki ma. Ɗazu da safen nan fa ya sa ni in kira ka a waya. Ya ce in kira ka a waya ma, amma kuma sai bai shiga ba." Abilal ya ce, "Ok, maybe network ne." Muhammad ya ce, "Eh, haka ne ya Ammi?" Abilal ya amsa, "Tana nan lafiya lau." Ya raba ta gefen Muhammad ɗin yana faɗin, "Bari mu shiga ciki ko?" Muhammad ya ce, "Ok, shikenan. Ni ma Daddy ne ya aike ni, sai na dawo." Alhassan ɗin ya amsa da, "Ok, a dawo lafiya." Muhammad ya wucewar shi, su kuma suka saka kai cikin falon. Bakin su ɗauke da sallama. Daga ciki wani dattijo ne, babban mutum da ke zaune a kan three-seater, ɗaya daga cikin royal chair ɗin da ke danƙareren falo ɗin, kalar maroon ne and golden. Ya amsa musu sallamar tasu, idan shi na kan ƙofar shigowa. Ganin sa Bilal ne ya sa shi washe baki. Kallo ɗaya zaka masa haka sai naira ta zauna, duk da dai ya manyanta, amma kuma kuɗi kawai ke magana a jikinsa. Alhaji ya yi ruwan arziki a gunnan, ko ba a gaya maka ba, kai kana gani ka sani. Idanuwansa sanye suke da farin siririn gilashi mai taimakawa ido wajen gani. Ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke gaban shi an cika shi tab da kayan marmari. Zallar arziki kawai, babu wani mix. Sanyin AC da kuma ƙamshin turare irin na Shu'arab ne kawai ke tashi a falon. "Alhajin Allah," cewar Alhaji Murtala, idon shi na kan Abilal ɗin. Sosa ƙeya kawai Abilal ɗin ya shiga yi. Sosa ƙeya Abilal ɗin ya yi, kana ya ƙasa. Alhassan ma na biye da shi a baya. Suka ƙarasa Ƙasan ƙafafuwan Alhaji Murtala suka sunkuya suka kwashi arzikin gaisuwa. Zallar Katsinanci kawai. Katsina people akwai zallar tarbiyya, babu mix. Alhaji Murtala ya amsa cike da jin daɗi da kuma zallar ƙaunar Abilal a ran shi. Ko ɗan da ya haifa da cikin shi bai san shi kamar yadda yake son Abilal ɗin. Allah ya ɗora mishi son yaron tun ranar da ya zo duniya, ya je ya gan shi, ya ɗauke shi, Allah ya dasa masa zallar son shi babu mix a cikin ƙaunar. Zaunawa suka yi a ƙasa, Alhaji Murtala ya haɗe rai ya ce, "Maza ku tashi ku zauna akan kujera, Alhaji taho nan ka zauna a gefe na. Duk ranar da na ganka sai na tuna da ɗan uwana, Allah sarki rayuwa." Alhaji Murtala ya ƙarasa maganar zuciya babu daɗi, ya kamo hannun Abilal ɗin ya zauna da shi a gefen shi, shi kuma Alhassan ɗin ya zauna akan kujera one seater yana karewa falon kallo, ganin an canza shi ba kamar last time da suka zo ba. Wannan karon falon ya yi masa kyau, ta ko ina falon ya ji kayan kuɗi da kuma komi na more rayuwa an zuba a falon, kama daga kan waɗanda na sani zuwa kan waɗanda ban sani ba. Alhaji Murtala ya zuba wa Abilal ido, hannun shi na cikin nashi, wani irin so da ƙaunar shi ne ke ratsa shi. "Alhaji Mamman na ta'ala kenan," Alhaji Murtala ya faɗi cikin so da ƙauna, sil da idon shi na kan Abilal ɗin, wanda ya tsani Alhaji Murtala ya kira shi wai da Mamman na ta'ala, shi kuma hakan yake kiran shi da shi tun tasowar shi. Alhassan da ke zaune ya zuba masa ido, sai dai ya yi murmushi kawai jin sunan da Alhaji ya kira Abilal ɗin da shi. Haka ya kira shi ma last time da suka zo, amma ya manta sunan, don haka yanzu ya yi saurin lalubo wayar shi da ke aljihun shi, ya rubuta sunan ya ajiye a ma'adana. Alhaji Murtala ya lalubo kalmar wayan shi, ya kira amaryar shi, ya sanar da ita ta sa aka masa abubuwan motsa baki da kuma drinks. Abilal da abokinsa sun zo, kana ya katse wayar. Ko 5 minutes ba a yi ba Hajiya Zainab da masu aikin ta su biyu suka shigo falon. Su ma masu aikin duk sanye suke da hijabai, kowace hannunta riƙe da babban tire iri na alfarma. Sai Hajiya Zainab, amarya Alhaji Murtala ta huɗu kenan. Yarinya ce yar shekara 21, sanye take da riga da wando waɗanda suka amshi jikinta. Ta matse ta ɗame tsaf, ko ina a tsuke, kuma diri iya diri tana da shi, tubarkalla masha Allah. Ta ko ina ta cika fam, duk da dai gajeriya ce, amma tana da hasken fata, fara sol take kamar a taɓa jini ya fito. Gajerun mata na da wasu qualities na musamman su ma, kamar da yadda dogaye ke da nasu dan kwala dan kwalan qualities din na musamman, su ma gajeru suna da shi ba laifi. Kan nan nata ya sha kitson kalaba na zallar attachment, kalar blue ne. Kitson nan ya zubo har tsakiyar gadon bayanta, babu dan kwali a kanta, sai zuba kamshi kawai take yi, tana wani yauki kamar ruwan spam. Tunda ta shigo falon idon take kan Abilal, ganinta da shi sau biyu kenan. Na farko a Katsina ne kafin su dawo Kedi din, ya je wani aiki, shine ya zo gidan ya gaida Alhaji Babba, a lokacin bata fito month a gidan ba. Tunda ta yi tozali da Abilal ɗin, ta ji sha'awarsa ta ɗarsu mata a zuciya. Ranar da ta fara ganin shi bata iya rintsawa ba, son shi da kuma sha'awar shi duk suka baibaye ta, saboda tana da tabbacin mace za ta samu duk wani jin daɗin da take so a tattare da shi, wato dai ta fannin gusar da sha'awa. A kallo ɗaya ta tabbatar da Abilal namiji ne wanda zai iya shayar da mace daɗi ta hanyar buran shi. Don kuɗi kawai ta aure Alhaji Murtala, amma sam ba ta samun abin da take buƙata a tattare da shi ta fannin saduwar aure. Sai yayi 2 months fa bai kusance ta ba, in ma ya kusance ta ba wani gamsar da ita yake yi ba, kuma a hakan yana shan maganin fa ƙarin ƙarfi na mazakuta a hakan kenan fa. Samsam in suna tare ba ma ta jin wai cinta, ba ma ta jin daɗin cin da yake mata. Kawai dai ta mata da sha'awa yake yi ya ta bata wahala. A zahirin gaskiya Zainab matsalar ta ɗaya ce a gidan Murtala, rashin gamsuwar aure. Amma komi Alhaji na sakar mata baja-baja, arziki zalla babu mix. Duk a matan shi kuma ya fi santa. Dama duk tsufan ɗa namiji in dai zai ƙara aure to sai ya nuna wannan bambancin ga sauran matan shi. Kai ka ce sauran ma ba shi ya sa kuɗin shi ya auro su ba. Kallo ɗaya Abilal ya yi ma Zainab ɗin, ya ɗauke kanshi daga gare ta cike da ƙyama. A duniyar nan ya tsani mace mai sa ƙananan kaya kuma mai ƙarin gashin doki. To masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin, mu haɗu a kashi na 24.